Wannan shine zamantakewa na addini. Amma ba zamantakewa na addini ba ne makwabci da makwabci ya zamanto babu ruwan wani da wani, irin wannan rayuwa da ake na bariki na bariki. Abin mamaki, abin al'ajabi, sai ga wai makwabci da makwabci suna cikin garin, amma sai a yi wata ba su haɗu ba, ba san labarin juna ba, ba ruwan wani da wani. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau bayan kowace rana ka binciki maƙocinka, yana nan lafiyar shi lau? To alhamdulillahi, Allah ya ƙara lafiya. In baka gan shi ba, yi sallama a gidansa, a yi min sallama da wane, zai ji daɗi. Na zo ne mu gaisa, an tashi lafiya lafiya, an waye gari lafiya, gidan kowa lafiya, alhamdulillahi. To Allah ya albarka, Allah ya wuce mana gaba, za mu fita. Sai ce to Allah ya ba da nasara. Me yafi wannan daɗi a rayuwa? Amma tsakanin makwabci da makwabci sai a yi sati bai gan shi ba kuma bai bincike shi ba. Shi yasa wani lokaci sai ga makwabci ya kwanta bai da lafiya, wallahi sai ya yi sati wai makwabcinsa na jikin gidansa ma bai san bai da lafiya ba. Wannan shine abin da yake mummuna a zamantakewa na makotaka, ba daidai ba ne. Makwabci yana da girman haƙƙi a kanka. Yana da kyau ka san menene haƙƙinsa a kanka, ka kiyaye. Shi yasa duk inda za ka je ka zauna, ka zauna da makoci, to kula a cikin unguwan da zan zauna su waye da waye da waye da waye da waye a gurin. Shin zan ji daɗin zama da su ko kuwa a'a? Shin zaman zai yi daɗi ko ba zai yi daɗi ba? Shin mutane ne masu addini ko kuwa a'a fusak ne, mutanen banza? Kaga akwai buƙatar ka binciki wannan, ka sani kafin ka nemi inda zaka zauna ya zama gida gare ka. Nan daga cikin haƙƙi kuma na maƙotaka ɗin shine ka dinga kula da tarbiyyar 'ya'yanka da 'ya'yan maƙotanka. Kada ka bari ka ce a'a, nawa ya nawa kawai zan kula da shi. Wannan kuskure ne. Sai ka gama gyara naka, kana gama gyarawa suna fita waje, wayanda kake tunanin 'ya'yan 'yan iska ne su ma sai su ɓata maka tarbiyyar. Tunda ba yadda za a yi a ce ka gyara naka kuma ka hana su mu'amala da kowa, wallahi baka isa ba. Ka isa ba. Idan ka gama yi wa naka tarbiyya, to wayanda suke makotan za su fita ko su haɗu a makarantar islamiyya, ko su haɗu a makarantar boko. In ba su haɗu a boko ba, za su haɗu a unguwar. To kaga kenan kana tuka ana warwarewa, kana tuka ana warwarewa. Kenan in kana son nakan ya zauna lafiya, to na makocinka ma sai ka gyara shi. Idan ka ga illa, yi ƙoƙari ka gyara, kar ya zama maka abin dariya, abin murna. Ai gashi nan da 'ya'yansa sun lalace, ai gashi nan matarsa tana kaza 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 kaza. Wannan illa ce, ba daidai ba ne. Wannan ba shine zamantakewa na addinin musulunci ba. Zama na addini shine idan ka ga abin da bai dace ba, shin ga musulmi, a'a maƙocinka ne, a'a wani ne can nesa, to abin da ya fi dacewa shine ka tunatar da shi, ka sanar da shi, ka ja shi gefe, e bawan Allah, eh kai ne mai wannan gidan, eh to akwai abu kaza da abu kaza da abu kaza da ka bincika ka gani, in dai matsala ne ka gyara, ka taimake shi. Amma baka iya gaya masa ba kuma sai ka zaga, sai ka je ka zauna a cikin jama'a kuma kana faɗan aibin maƙocinka. Wannan ba daidai ba ne. Haƙƙin maƙota ba haka ba ne. Sannan daga cikin maƙotaka, kada mu ɗauka maƙotakan nan ya takaitu ne akan mu maza, har da mata da suke cikin gidaje. Mata da suke cikin gidaje su ma haƙƙi na maƙotaka yana kansu, kuma su suka fi zama tare kuma su daɗe lokaci. Wanda namiji yana fita ya je ɗan harkokinsa da zai je ya nemi abin da zai ci, abin da zai kawo gida a ci. Amma mata da suke zaune, to wannan zamantakewan sai an karantar da su zamantakewa na addini. Ba shi me dalili? Haka kawai wannan ta tsani wannan, wancan ta tsani wancan, ko kila wani labari wata ta ɗauka ta kawo wata, sai ga unguwa ya kasa zama lafiya. Ana nan ku mazajen da kuke zaunan ma lafiya, yau ka dawo da yamma, Sai ka ga an yi kutufu, an cire wa matarka haƙori. Wace ce ta cire mata haƙori? A ce ai matan wane ne ta cire mata haƙori. Ina ga da haƙorinka sai ka bibiya. To in Allah bai sa an samu maƙocin nan naka akwai kyakkyawar zama ba, wallahi tallahi kana tambayansa kuma watakila a cire wani haƙori tsakaninku. Kaga a madadin a samu gyara, wata an cire mata haƙori, kai ma ka zo kila kai ma a sake cirewa haƙorar. To kaga a inda za ku je sai dai gaban hukuma. Hukuma kuma in ta je kawai za ta nuna maka mara gaskiya da mai gaskiya ne. Daga ƙarshe dai za ku sake dawowa ku zauna waje ɗaya. Kaga maslaha ku ne za ku gyara kanku. To da haka addinin Musulunci yana karantar da mu zamantakewa da mutunta juna da sanin kimar juna da kuma daraja juna. Sannan daga cikin abubuwa da nake so in ja hankalinmu, duk da na ga mai dakatarwa ya zo, akwai abu ɗaya shine harshe. Harshe, ka kiyaye harshenka. Babu abu mai hatsari a jikin ɗan adam kamar harshe. Harshe da kake ganin shi, to ka kiyaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da yake dulmiyar da mutum a cikin jahannama kamar harshe. Babu shi. Harshe ya fi komai hatsari. Saboda ka kiyaye harshenka. Duk sanda za ka yi magana, yi tunani me zai fita. Idan ka auna abin da zai fita bakinka ba alkhairi ba ne, Annabi ya ce kai shu. Lokacin da za ka yi magana ka auna, shin abin da zan faɗa alkhairi ne? In alkhairi ne faɗa, in ba alkhairi ba ne ka tsuke bakinka kai shiru, ya fi maka alkhairi da ka fito ka dinga faɗan kalaman da za su zama maka bala'i, za su zama ma musiba a ranar kiyama. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin lafazi da ɗan adam zai fitar, babu wata kalma da ɗan adam zai fitar face akwai wa'inda suke rubuta wannan kalmar a tare da shi na mala'iku, kuma ba za su escape ko da kalma ɗaya ba, saboda umarni ne Allah ya ba su su rubuta. Duk abin da ka faɗa wallahi sai sun rubuta shi. Daga ‘yan uwa mu kiyaye harshe. Harshe yana da hatsari. Idan ka kiyaye harshen ka to ka tsira. Sauran gabbai ka dage. Dama gabban da suka fi ko ina hatsari a jikin ɗan adam daga harshe sai farji. Wayannan gabbai in Allah ya taimake ka ka iya kiyaye su, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye farjinka, to wallahi ka jefa ka cafe. In dai akwai imani to ka jira aljanna kawai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga malaman nan. Wannan na zo ne ɗan sharan fage. An san akwai malamai da za su biyo baya, za su zo su ƙara tunatar da mu da kuma mana nasiha. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.